Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo kuma a wannan channel ta Bashtech TV. Wanda a wannan sabon bidiyon da na kawo mana a yau, insha Allah zan mana bayanin wani sabon platform ne na USDT dollar. Yes, wannan platform ɗin tabbas in dai har ka bi ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon ka fahimce shi kuma za ka samu alkhairi da shi sosai da sosai. Kamar yadda na faɗa, wannan ba naira platform bane da yake da risk, wannan yana da sauƙin risk sosai. Kuma sannan idan har ka cika sharaɗin su, kai rijista komai successfully, za su baka 10 USDT free, kyauta kenan. Wannan 10 USDT ɗin da ita za ka yi amfani kai trading, wanda in kai trading suka kai minimum na withdrawing ɗinsu, za ka samu dama ka cire kuɗinka hankalinka kwance. Bari dai mu je zuwa cikin bidiyon domin za ku fi fahimtar yadda lamarin yake. Kana taɓa title na wannan bidiyon, wato a sunan da na rubuta a wannan bidiyon, zai kai ka description, inda nan ne zaka ga na ajiye maka registration link, wanda kana taɓawa bayan yayi loading na wasu 'yan sakanni zai kawo ka wannan matakin. Yanzu zan nuna mana da yadda ake fara yin rijista ne. Idan kana so ka yi rijista, kamar yadda kuke gani, zaka fara da shigar da email ID ɗinka ne. Email ɗinka zaka fara shigarwa kamar yadda kuke gani yanzu gashi na shigar. Bayan ka shigar, sai ka danna continue. Kamar yadda kuke gani yanzu yana nuna mana cewa an tura mana OTP zuwa wannan email ɗin. So yanzu zan je Gmail application nawa na ɗauko OTP ɗin da suka tura mana, na zo ne pasting ɗin shi a nan. Kamar yadda kuke gani gashi, wannan shine email ɗin da aka turo mu wannan OTP ɗin, wanda yanzu gashi na buɗe shi, kun gan shi, kuma haka za su tura muku ta email. So yanzu za ka yi register, ka sa active email, email ɗin da yake aiki. Saboda dole sai ka sa wannan OTP ɗin sannan zai wuce. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu na kuma na yi pasting, sai ka danna nan continue. Kai tsaye bayan ka sa OTP, kamar yadda kuke gani yanzu zai nuno maka inda zaka zaɓi ƙasa. Kasancewar ni yanzu a Najeriya nake, zan yi search na Najeriya. Kamar yadda kuke gani gashi na sa, sai ka danna continue. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu next step shine yadda zaka sa a date of birth. Date of birth ɗinka ka sa accurate saboda akwai KYC da ake yi. Ka sa accurate date of birth ɗinka yanda yake a jikin national ID card ɗinka. So ni yanzu gashi ina saita date of birth ɗin, months gashi na zaɓa. Sai kuma dai kamar yadda kuke gani yanzu na sa nawa, kai ma haka zaka zaɓa, sai ka danna continue. Naka date of birth ɗin kenan yanda yake a jikin national ID card ɗinka. Nan zaka zaɓi profile ne, kamar profile picture ɗinka zaka zaɓa. Kamar yadda kuke gani gashi suna kawowa, zaka zaɓi duk wanda kake so, ko kuma kai upload your picture in kana so ka sa picture ɗinka daga gallery na wayarka kenan. Amma yanzu gashi nan na zaɓa kada bidiyon ya cika tsawo. Kamar yadda kuke gani yanzu bayan ka zaɓi kamar profile picture kenan, idan da wannan format ɗin za ka yi amfani, idan kuma na gallery ɗinka ne ka shiga nan ka ɗauko, sai ka zo nan ka sa username ɗinka, username ɗin da kake so za ka rinƙa amfani da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ni na sa nawa, kai ma za ka iya sa duk yadda kake so, sai ka danna continue. Kai tsaye da zarar ya wuce zai nuno maka wannan wajen nan inda za ka sa referral code ne. Za ka iya kai skip, za kuma ka iya ka sa referral code. So shi ma zan haɗa muku da referral code ɗin a description na wannan bidiyon, sai ka kwafa ka sa. Kamar yadda kuke gani gashi ni ma yanzu na ɗau referral code ɗin, saboda in baka sa bane ba za ka sami wannan 10 USDT dollar free ɗin da ake bayarwa ba. Gashi yanzu na sa, sai ka danna apply code. A kamar yadda kuke gani yanzu bayan ya gama loading gashi successful mun gama register a wannan platform ɗin. A nan za ku ga balance ɗin mai zero, so babu matsala, akwai 'yan matakan da za ka bi kafin ka sami wannan dala ɗin naka. Amma da yanzu bayan ka gama saitawa, abu na gaba da za ka yi shine KYC. Idan kana so kai KYC a wannan platform ɗin, za ka fara da zuwa ne ka danna profile picture ɗinka, wato wannan site ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu na danna, sai ka yi nan ƙasa ga inda aka sa a KYC, sai ka shiga. Kana shigowa nan zai nuna maka pending, so kar ka damu saboda baka taɓa yi bane shi yasa ya sa maka pending. Sai ka shiga nan start your KYC. Bayan ya gama loading zai nuna maka, sai ka zaɓi country ɗin da kake. Kamar yadda kuke gani yanzu tunda a Najeriya ne, zan zaɓa nan inda aka sa Najeriya. Nan sai ka shigar da NIN number ka, NIN number ka shine a lambar da zaka shigar. Kamar yadda kuke gani bayan na ka shigar da taka kamar yadda na sa, sai ka danna proceed. Ok, bayan ka gama verify na NIN number ka, sai kuma kai a face snap, wato ka ɗauki fuskar ka. Nan za ka yi allow ka fara bawa application ɗin permission na yi amfani da kyamarar wayar ka. Kasancewar ni yanzu dare ne, ba zai yi ne snapping na fuskata ba, amma kai kana yi ka saita in dai straight da haske kuma.
Successfully zai ɗau hotonka. To kawai yanzu na nuna muku yadda za ku yi ne. Kuna yin haka, ni nan ya samun fail saboda ban ɗauki hoton fuskata ba, amma wannan shine yadda za ku yi naku KYC ɗin. Bayan ka yi KYC, kai komai, sai kuma abu na gaba, idan kana so kai trading a wannan platform da 10 USDT ɗin da suka baka, nan option na farko shine da aka sa target. Nan target zaka shigo ne ka zaɓi coins guda uku. A nan za ku ga coins nan, su za ka zaɓa waɗanda kake ganin su ne za su fi tsada nan da awanni ɗaya, biyu ko uku. So idan har kai sa'a ka zaɓi waɗannan coins ɗin uku kuma ya zamana su ne suka yi tsadan, a nan za ka sami akalla $5 zuwa sama, ya danganta da mutanen da suka zaɓa da kuma waɗanda suka yi losing. Sai kuma option na biyu nan inda aka sa selection. Nan kuma za ka je ka zaɓi shi ma aƙalla coins guda biyu ne waɗanda su kuma nan da kamar awa 1 za ka sa ko awa 2, su kuma za su kai kaza. Misali, za ka sa wani adadi na kuɗi na dala da kake ganin za su kai. A taƙaice wannan shine yadda tsarin wannan platform yake. Kasancewar ban samu damar yin cikakken bayani a wannan bidiyon ba saboda kada ya cika tsawo, duk wani abu da baka gane ba ko kake son samun ƙarin bayani a kai, ga WhatsApp number na aje muku, ku gaggauta yi mata magana. Mai wannan number zai maka duk bayanin da ya kamata ka sani game da wannan platform ɗin. Na gode da kasancewa da ni a wannan bidiyon, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.